Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraronmu, barkamu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da na saba kawo mana ingantattun magunguna na gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma gani ɗauke da wata tsaraba fi sabilillahi gare ku. Wato tsarabar maganin aljanu, musamman sariƙul jinnu, aljani sariƙul jinnu, da kuma namijin dare, da kuma rariyar hannu, wacce duk abin da mutum ya taɓa baya albarka, duk abin da mutum ya samu ya rasa yayi da shi kamar an sace. To waɗannan matsaloli suna addabar al'umma a wannan lokaci. To ga maganinsu faƙat bi iznillahi, ku nemi waɗannan abubuwa ku jarraba, insha Allahu za a dace, za a rabu da waɗannan matsaloli. Amma kafin na muku bayanin waɗannan magunguna, idan zuwan ku na farko kenan wannan channel ɗin namu, wato Musa Gyara Kayanka, sai ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku. Ku danna ƙararrawar sanarwa kuma domin samun sababbin ingantattun magunguna da zarar mun ɗora a YouTube, a sanar da ku kai tsaye ba tare da wani jinkiri ba. To da farko abubuwan da za a nema a haɗa maganin waɗannan matsaloli, wato sariƙul jinnu da kuma namijin dare da kuma matsalar rariyar hannu. To abubuwan da za a nema dai a haɗa wannan laƙani su ne kamar haka. Na farko za a samu tsakin kuka. Kuka dai wacce ake miya da ita in an tankaɗe ta, to tsakin shi za a samu. Idan aka samu tsakin kuka, sannan sai a samu sassaƙen dogon yaro. An san dai bishiyar dogon yaro. To idan aka samo sassaƙen bishiyar dogon yaro, sannan sai a samo furen tumfafiya. Tumfafiya idan ta yi fure, ba wannan 'ya'yan ba ƙololan nan manya-manya fa. Asalin furenta za ka ga yana da wani bulu a ciki, fari ne cikin, akwai ɗan bulu-bulu. Yawwa, to wannan furen na tumfafiya shi za a samo. Kowanne a samo shi daidai misali. Abu ukun nan, wato furen tumfafiya, sassaƙen dogon yaro da kuma tsakin kuka. Idan aka samo waɗannan abubuwa guda uku, sai a je Islamic chemist, wato Islamic medicine, a je wannan shago a sayo turaren Binta Sudan. Idan aka samo turaren Binta Sudan, waɗannan abubuwa za a haɗa su daidai misali, kowanne yawansa ya zama daidai da kowanne garin kenan idan aka mai da su gari. Shi tsakin kuka a haka za a bar shi. Shi sassaƙen dogon yaro za a mai da shi gari. Furen tumfafiya ma za a busar da shi a inuwa inda ƙadangare ba zai tsallaka ba ko ɓera ko wani abu. Idan ya bushe shi ma sai a dake shi a mai da shi gari, sai a ɗebi daidai da daidai daidai misali yadda za a haɗa da wannan turaren Binta Sudan ɗin a kwaɓe su tare. Idan an haɗa su ukun nan, yawan kowanne ya zama daidai da kowanne, sai a zuba a cikin turaren Binta Sudan, sai a gauraye su, a gauraye su yadda zai ɗan yi ruwa ruwa haka, kuma ya ɗan caɓa caɓa dai hakan nan, kauri kauri, ba kuma kauri sosai ba kuma ba ruwa tsirru ba, daidai misali za a kwaɓe shi garin yadda za a nema kenan a haɗa. Idan aka haɗa aka kwaɓe, to sai a riƙa shafa jiki sau biyu a rana. In za a fito da safe bayan sallar asuba kenan, sai a shafe jiki da shi. Haka da daddare lokacin da za a kwanta a shafe jiki da shi. To da izinin Allah, in dai wa'annan matsaloli ne, to an rabu da su, an yi bankwana da su. Da izinin Allah za a rabu da wannan larura. Kada ku mance ku danna mana subscribe. Na samo muku wannan bayanin wannan laƙani ne daga group mai suna Magani a Gonar Yaro, daga hadarar Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa. Domin neman ƙarin bayani akan wata matsala ta daban wacce ba wannan ba, za a iya tuntuɓar malam a lambar wayarsa kamar haka: 08060606050. Sai ni Musa Muhammad Gyara Kayanka da na kawo muku wannan laƙani kyauta fi sabilillahi, mai lambar waya 08036472402, nake cewa kada ku mance ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun magunguna da zarar mun ɗora a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Kuma idan an jarraba magungunan da muke bayarwa an samu waraka, Allah ya ba da sauƙi, sai a yi ƙoƙari a yi wa salati annabi salati, a yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallama abin da ya sawwaka.
Domin nuna godiya da murna ga Ubangiji da ya bada waraka, shine abin sadakar wannan magani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.